Yanzu ga labaran duniya da dumi su.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Rasha ta kakkaɓo jiragen yaƙi wanda ake sarrafa su daga nesa na ƙasar Ukraine. Iran ta mai da martani kan jawaban bayan taron ƙasashen Larabawa da ƙasar Rasha. Sannan za ku ji cewa an kammala gasar wasannin ƙasashen Larabawa karo na 15 a ƙasar Algeria. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sojojin ƙasar Rasha sun kakkaɓo ko kuma sun wargaza jiragen yaƙi wanda ake sarrafa su daga nesa da wasu na kan ruwa mallakin ƙasar Ukraine a ƙoƙarin da suke yi na kai hare-hare kan tashan jiragen na Sevastopol a yankin Crimea. Labarin ya ƙara da cewa sojojin har ila yau sun kai hare-hare a wurare da dama a cikin ƙasar ta Ukraine. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto bayanan da ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta wallafa a shafinta na Telegram a yau Lahadi na magana dangane da wa'annan hare-hare. Ta kuma ƙara da cewa jiragen yaƙi wa'anda ake sarrafa su daga nesa guda bakwai ne, kuma duk an kakkaɓo su ko kuma an wargaza su. Sannan akwai guda biyu na kan ruwa, har ila su ma an lalata su. Kafin haka dai gwamnan lardin Sevastopol Michel Razvozhayev ya ba da sanarwar cewa sojojin ƙasar Rasha da na kuma ruwa sun sami nasarar kakkaɓo da kuma wargaza jiragen ruwa na sama da kuma na ruwa na makiya kusa da birnin, sannan babu wata ɓanna da suka yi kafin a wargaza su. Kakakin Majalisar Shura Islami ko kuma Majalisar Dokokin Ƙasar Iran Muhammad Bakir Qalibaf ya mai da martani dangane da jawaban bayan taro wa'anda ƙasashen Larabawa na yankin tekun Farisa da ƙasar Rasha suka yi kan tsibiran ƙasar Iran guda uku, wato Abu Musa, Tumbe Kucek da kuma Tumbe Bozorg, a taron da ɓangarorin biyu suka gudanar a birnin Moscow. Kamfanin dillacin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto Qalibaf yana faɗar haka a majalisar dokokin ƙasar Iran a yau Lahadi, ya kuma ƙara da cewa wa'annan tsibiran guda uku mallakin ƙasar Iran ne har abada. Sannan ya ƙara da cewa ya kamata a ƙasashe makwabta, daga ciki har da ƙasar Rasha, su mutunta maƙwabtaka da makwabtansu, su gano abin da yake iya cutar da su sannan su kiyaye. Kafin haka dai jawaban bayan taro na ƙasashen Larabawa na yankin tekun Farisa da kuma Rasha a birnin Moscow sun buƙaci a warware rikici tsakanin Iran da kuma haɗaɗɗen daular Larabawa kan mallakar wa'annan tsibiran guda uku ta hanyar tattaunawa ko kuma dai ta hanyar kotun ƙasa da ƙasa. Jakadan ƙasar Iran a Moscow Kazim Jalali ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar Rasha da Jumhuriyar Musulunci ta Iran sun fara tattauna batun kafa kamfanin zirga-zirgar jiragen ruwa na haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Kamfanin dilancin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto Jalili yana faɗar haka a hirar da ta haɗa shi da tashar talabijin ta Rasha 24 tasha ta biyu ta ƙasar Rasha. Ya kuma ƙara da cewa a daidai lokacin da ƙasashen biyu suke kammala aikin layin dogo zuwa ƙasashen Turai, ya kamata su kyautata zirga-zirgar jiragen ruwa don kammala amfanin zirga-zirgar jirage tsakanin ƙasashen biyu. Ƙasashen Iran da Rasha dai suna da dangantaka mai ƙarfi a fagage daban-daban, daga ciki hatta tattalin arziki da kuma tsaro. Har ila yau suna aiki tare don fuskantar Amurka da ƙasashen yamma a babakerin da suke yi akan al'amuran siyasa da kuma tattalin arziki a ƙasashen duniya. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. A safiyar yau Lahadi ce Firaministan ƙasar Iraki Muhammad Shia As-Sudani ya jagoranci tawagar manya-manyan jami'an gwamnatinsa zuwa ƙasar Syria, inda suka gana da shugaba Bashar al-Assad na ƙasar ta Syria a birnin Damascus, babban birnin ƙasar. Kamfanin dillancin labaran IP na ƙasar Iran ya bayyana cewa ɓangarorin biyu sun tattauna al'amura da suka shafi ƙasashen biyu, wanda suka hada da kasuwanci, sifiri, masana'antu da kuma yaƙi da ayyukan ta'addanci. Shugaba Asad dai ya ce wannan ziyarar wata dama ce ta ƙara danƙon zumunci tsakanin ƙasashen biyu makwabta. A daren Juma'a ce dai aka kammala gasar wasannin ƙasashen Larabawa karo na 15 a ƙasar Algeria.
Sannan an miƙa tutar gasar ga ƙasar Saudiya, wacce za ta shirya wasan karo na 16 a shekara ta 2027. Tashar talabijin ta Almayadin ta ƙasar Lebanon ta bayyana cewa ƙasar Algeria ce a gaba a yawan lambobin yabo a gasar ta 15, sannan ƙasar Tunisia ta zo na biyu. An gudanar da wasanni daban-daban a kuma garuruwa daban-daban na ƙasar ta Algeria a cikin kwanaki 11, inda 'yan wasan ƙasar Algeria a ƙarshen wasannin suka sami lambobi 253, zinari 105, azurfa 76, sannan tagulla 72, a yayin da ƙasar Tunisia, wacce ta zo na biyu, ta sami lambobin yabo 121, zinari 23, azurfa 47, sannan tagulla 51. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.